'Yan adam da dama a wannan duniya shine su ga sun mallaki muhalli, sannan kuma su ƙawata waɗannan mahallai da kayan ƙawa irin na zamani. Sai dai a wani ɓangaren al'umman da dama kan manta da makwancinsu na ƙarshe, wato makabarta kenan. Biyo bayan kwashe shekaru 30 da yin jana'iza na ƙarshe a makabartan Sabon Garin Tudun Wada Kaduna a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 28 na watan 10 shekara ta 2023, al'umman Sabon Garin Tudun Wada sun yi gangami domin yin aikin gayya a wannan makabarta, inda suka tsabtace ciyayi da duk wani datti na cikin wannan makabarta. Shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin, mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin jigajigan da suka jagoranci wannan aikin gayya, inda muka ji ta bakinsu musamman game da makasudin wannan aikin gayya da suke yi.
Sunana Imam Dr. Muhammad Nuraini Ashafa, limamin masallacin Juma'a na Ashafa. Babu shakka wannan makabarta yanzu muna farfado da ita, muna son mu raya ta, mu sake mai da ita a ci gaba kamar yadda ake muka sani cewa dukkan makabartu na duniya in ana jana'iza cikin in lokaci kan lokaci ana komawa a musanya ci gaba da jana'iza wannan wuri. Kuma lokaci ya nake yanzu ba lokaci ya da za mu musanya ci gaba da jana'iza a cikin wannan makabarta. Don wannan makabarta iyayenmu, yayyinmu, ƙannenmu, ‘ya'yanmu na cikin wanda suka kwanta suke kwanta a cikin wannan wuri. Kuma a duniya yau a ce makabartan nan wani ya zo ya ce wai su suna son su mai da shi gida a yanka fuloti fuloti, an ci amanan bayan Allah da suke kwance a wannan wuri.
Sunana Imam Muhammad Salisu Zakariya, limamin masallacin Sheikh Ibrahim wanda ke kan layin Matazu Road nan Sabon Garin Tudun Wada Kaduna. Wannan makabarta tana da tarihi, shekara wajen 50 kenan da aka nemi wannan makabarta, kuma akwai yan uwa iyayenmu da yan uwanmu da kannanmu a wannan makabartar nan. Saboda haka nan muka nemo yan unguwa da sauran dai makwabta suka ba mu goyon baya, lalle ne mu zo a mu nuna cewa ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, wannan wuri za a bar shi a makabarta yadda yake insha Allah. Kuma muna neman gudunmawa yan uwa daga ko'ina cewa muna neman kayayyakin aiki kamar blok haka da siminti da yashi da injin yanke bishiya da kuma maganin feshi, duk muna nema wajen jama'ar musulmi.
So masha Allah, abun murna ne lura da cewa musulmai sun tuna makoma wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa kowa da ba zai yi wani rayuwa ba bayan mutuwa sai wannan rayuwar ta zaman cikin makabarta. To wannan tunanin ya dawo cikin al'umma, ya zamo akwai makabartan a kusa da su haka wanda ake rufe musu mamatansu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanya ainihin abin da zai rinka tuna ma mutane rugurguje jin daɗin duniyan nan, wannan shine zai sanya su su yi kusa da mahaliccinsu.
Assalamu alaikum, sunana Nasiru Abdulrashid Mahuta. Da mun zo mu gyara gidanmu ne nan, saboda ko yanzu ko an jima za a iya a kawo mu nan wajen. So muna matuƙar farin ciki da wannan, kuma mun gode ma Allah, kuma mutane an ba da haɗin kai, an ba da goyon baya.
Wayannan bayan Allah sun ɗauko aikin gayya a wannan makabarta mai albarka, mai tarihi, mai asali, wanda wannan shine karo na biyu. Idan ba ku manta ba, shekara 3 da suka wuce mun yi gangami sosai da limamai na masallatai har da na juma'a da shugabannin al'umma, mun zo mun yi aikin sharan wannan makabarta. To kuma yanzu aka ga gashi an kai wajen shekara 3 ba a ƙara yin wani abu ba, su kuma suka ga ya dace su taso su ma su tada fara yin wannan aikin, wanda yanzu alhamdulillah gashi mun zo mun ga bayan Allah sun fito, ƙanana, manya da yara da dattawa a wannan unguwa mai albarka, sun zo suna share wannan makabarta mai albarka. A wannan makabarta ya daɗe ba a ci gaba da binne mutane ba saboda waɗansu lalurori da suka haɗa, kamar lokacin da ake lokacin damina ruwa na shiga cikin wannan makabarta, wanda a baya a kwanaki a shekarun baya mun yi ta kira cewa gwamnati ta taimaka ta zo a fitar mana da drainage kwata tsakanin wannan makabarta. Sannan kuma na biyu, akan samu matsala na rashin tsaro da ma'aikata da suke na dindindin, kamar yadda kowace makabarta suke da ma'aikata da suke binne mutane. Abin da yasa na zo wannan wuri, mu shugabanni na al'umma, duk inda al'umma suka kira ka yana da kyau ka zo. Mun zo mun ga abin da ake yi, kuma za mu yi ƙoƙari mu zauna da su kwamitin wannan makabarta da waɗanda suka taso da wannan aiki, wanda dole in za a yi wannan abin sai gwamnati ta shiga. Kamar kowa ya sani, makabartar Bashamaro local government take biyan ma'aikata albashi, tana ɗaya daga cikin take ba da gudunmawa wajen kula da wannan makabarta. Sannan akwai hukuma na Interfaith, hukuma take kula da addinai na jihar Kaduna, wanda su ma suna da hurumi, wanda a ƙa'ida duk makabartun da ke cikin garin Kaduna yana ƙarƙashin hukuma na Interfaith. So yana da kyau, kamar shekara 3 da muka yi zama da su akan ci gaba da wannan makabarta lokacin Malam Albani, To still za mu ƙara bibiyan su, tunda ai aikin al'umma suke kuma aikin addini ake yi, mu ji meye shawarar da za su ba da. Wannan shine kira da muke yi.
To daga ƙarshe dai waɗannan al'umma da suka yi aikin gayya don tsabtace wannan makabarta sun yi kira ga al'umma akan a taimaka a samar ma wannan makabarta kayayyakin da take buƙata domin ci gaba da wannan jana'iza. Biyo bayan zargin da ake yi da kuma raɗe-raɗin cewa wai wasu na ƙoƙarin siyar da wannan makabarta. To da fatan dai al'umman za a duba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.